Na kalli galibin al'ummar mu ta musulunci, sai na fahimci akwai rashin adalci dangane da hukuncin da suka yi akan abin da ya faru wajen shi wancan mawaƙin ko Davido ne. Abin da ya faɗa, wane kalmomi ne ya faɗa a cikin wannan waƙoƙin nashi? Shin da ya yi da wannan uslubin, shin kiran sallar, ita sallar ɗuɗɗura mata a sharaye a waƙar, ko me ya faru?
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabin tsira, Annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu zamu gabatar muku da jawabin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah a karo na farko game da zargi da al'ummar musulmai suka ɗora akan mawaƙi Davido na yin izgilanci ga addinin musulunci sakamakon waƙar da ya shahara ta a shafinsa, wacce muka yi maganganu a kanta har sau uku, wanda wannan shine karo na huɗu da za mu gabatar muku da magana akan batun. Yayin da da yawa daga cikin al'ummar musulmai 'yan social media da sunsu suke ganin Davido bai kyauta ba, ya yi izgilanci ga addinin musulunci bisa wancan bidiyo da ya saka a shafinsa na Instagram da shafinsa na Twitter. A gefe ɗaya, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, ɗaya daga cikin malaman addini da suka shahara wajen damuwa da lamarin al'umma, ya yi tsokaci akan batun, sai dai ya faɗi abin da ya saɓawa ra'ayi da fahimtar da yawa daga cikin mutane, inda malam ɗin ke ganin kwata-kwata ba a yi wa mawaƙi Davido adalci ba, bisa wasu dalilai da malam ɗin ya bajiro da su a cikin wannan bidiyo da zan sanya muku a yanzu.
Zan ci sannan kuma da na kalli galibin al'ummar mu ta musulunci, sai na fahimci akwai rashin adalci dangane da hukuncin da suka yi akan abin da ya faru wajen shi wancan wanda ake kira wancan mawaƙin, wato shi ko Davido ne. Amma dala ina so a saurara min a ji cewa ana jin sautin ba tare da matsala ba. Na ba da minti 1, idan ana ji ba tare da matsala ba, da Allah a faɗa mana cewa ana ji babu ishkali. A duba a gani da Allah, in ana jin muryar babu ishkali sai mu ci gaba. Akwai bayanan da nake so zan yi a kan wannan ita matsala ɗin da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. So akwai wani mawaƙi da aka ce kwanan nan sunansa ko Davido ne, ya yi wata waƙa wanda aka gan shi a saman masallaci da daddumai an shimfiɗa ana rawa. Kusan al'umma sai ta fahimci cewa wani abin da ya cin fuska ne ga addini, izgili ne ga addini. So kafin in yi magana, binciken da na yi ta yi ba mamaki ya zama daidai ko ya zama kuskure. An faɗa min cewa asali ba shi ba ne ma mai waƙar, akwai wani, bari in binciko sunansa, da aka ce wato haɗaka suka yi, shi ne mai waƙar, wani wanda ake ce masa wai Ulami Leka Emeka Tayo, wanda aka farinsa da Lagos Olari. An ce min kusan shi ya yi waƙar, shi haɗaka suka yi da shi wancan Davido ɗin, haka dai aka ce min. Sama ina so zan saka waƙar mutane su ganta, in sun ganta sannan sai in biyo sai in yi ta'aliki da ta'aƙibi akan abin da ya faru, haka aka ce mu. So wannan sai a je a bincika saboda tambayoyin da za su biyo baya wanda zan yi akan ita waƙa ɗin. Sannan kuma zan ba da misalai idan ana ganin wannan abincin fuska ne ga addini, to asali suwa suka ɗaure ma wa'innan gindin da har za su yi wa musulunci haka? Suwaye suke da wannan ɗaurin gindin? Mai zanci sannan kuma da na kalli galibin al'ummar mu ta musulunci, sai na fahimci akwai rashin adalci dangane da hukuncin da suka yi akan abin da ya faru wajen shi wancan wanda ake kira wancan mawaƙin, wato shi ko Davido ne. Amma dala ina so a saurara min a ji cewa ana jin sautin ba tare da matsala ba. Na ba da minti 1, idan ana ji ba tare da matsala ba, Da Allah a faɗa mana cewa ana ji babu ishkali. A duba a gani da Allah, in ana jin muryar babu ishkali sai mu ci gaba. Akwai bayanan da nake so zan yi a kan wannan ita matsala ɗin da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. So akwai wani mawaƙi da aka ce kwanan nan sunansa ko Davido ne, ya yi wata waƙa wanda aka gan shi a saman masallaci da daddumai an shimfiɗa ana rawa. Kusan al'umma sai ta fahimci cewa wani abin da ya cin fuska ne ga addini, izgili ne ga addini. So kafin in yi magana, binciken da na yi ta yi ba mamaki ya zama daidai ko ya zama kuskure. An faɗa min cewa asali ba shi ba ne ma mai waƙar, akwai wani, bari in binciko sunansa, da aka ce wato haɗaka suka yi, shi ne mai waƙar, wani wanda ake ce masa wai Ulami Leka Emeka Tayo, wanda aka farinsa da Lagos Olari. An ce man kusan shi ya yi waƙar, shi haɗaka suka yi da shi wancan Davido ɗin, haka dai aka ce mun. Sama ina so zan saka waƙar mutane su ganta, in sun ganta sannan sai in biyo sai in yi ta'aliki da ta'aƙibi akan abin da ya faru, haka aka ce mu. So wannan sai a je a bincika saboda tambayoyin da za su biyo baya wanda zan yi akan ita waƙa ɗin. Sannan kuma zan ba da misalai idan ana ganin wannan abincin fuska ne ga addini, to asali suwa suka ɗaure ma wa'innan gindin da har za su yi wa musulunci haka? Suwaye suke da wannan ɗaurin gindin? Waƙar da shi wannan mawaƙi ya yi wanda ta tashi ƙura, kusan dai da zan ga saƙo sai in ga wani sai ma ya tsine mai albarka, ya ce Allah ya tsine masa albarka tukunna, Allah ya wulaƙanta shi, Allah ya masa kaza. So mu kuma ba za mu ce haka ba, sai dai mu ce Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye shi, Allah ya haskaka ƙirjinsa zuwa ga musulunci in ba musulmi ba ne. So wannan waƙar da ya kamar yadda kuka ji na faɗa, akwai wani wanda ya ce min ita waƙar nan asali haɗaka aka yi. Akwai wani wanda ake cewa Ulami Leka Emeka Tayo Lagos Olari, wanda aka fi sanin shi da wannan sunan. An ce shi wannan waƙar wannan haɗaka suka yi. Tambayar da nake so al'ummar musulmi mu amsa ta, abu na farko, shin wannan mawaƙin da shi sunansa ishahara Davido ɗin nan musulmi ne? Amsa ita ce ba musulmi ba ne. Idan ba musulmi ba ne, sai ku bincika ku gani a yankin da ya taso ko yake rayuwa a yanzu, ana iya samun gida ɗaya akwai musulmi akwai wanda ba musulmi, ko family ɗaya ana samu ko ba a samu? Sana abu na uku, sai al'ummar musulmi ta tambayi kanta, idan ba musulmi ba ne, shin da zai wannan waƙar masallacin nan gina shi don waƙar kawai, ko a'a wasu musulmin ne suka ba shi aron masallacin don yi wannan waƙar? Wannan ita ce tambaya ta uku. Tambaya ta farko na ce musulmi ne? Amsa kowa ya san ba musulmi ba ne in dai wannan ne. Tambaya ta biyu, a yankin da yake rayuwa akwai wata al'umma yanayinsu ana iya samun family akwai musulmi akwai wanda ba musulmi ba, ko babu? Idan haka ne, tambaya ta uku, wannan gurin da ya amfani da shi da sunan yin wannan waƙar, za a ga ga lasifika nan, alamar cewa masallaci ne. Shin gina masallacin yi don yi wannan waƙar kawai, ko akwai musulmin da suka bashi masallacin don yi wannan waƙar? Tambaya ta huɗu, yadda na ce collaboration ne aka yi da shi da wani, na kira sunan wannan wanda shi kuma aka ce musulmi ne, shin wannan magana haka take ko ba haka take ba? Idan abin da na kawo haka ne, to farko ya kamata mutane su sani asali wanda ba musulmi ba menene matsayinsu dangane da addinin musulunci.
Musamman idan aka ce abu yana da alaƙa da ainihin wato sallah. A cikin Suratul Ma'ida, lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya koro zance, ya faɗa mana wanda ya kamata mu jibinta da waɗanda bai kamata mu jibince su ba. Daga ƙarshe Allah Maɗaukakin Sarki sai ya sake mana kashedi, ya ce mana: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, sai ya ce: la tattakhidul ladina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba, kakku ku riƙi waɗanda suke riƙon addinin ku abin wasa da izgili. Sai ya ce: minal ladina utul kitaba min qablikum, wanda aka ba littafi kafanin ku, Yahudu ko Nasara, sannan wal kuffara, da kuma kafiran da ba su da alaka da kowane littafin sama. Sai ya ce: wattaqullaha in kuntum mu'minin, ku ji tsoron Allah in dai kuna da imani. Sai ya ce: wa idan nadaitum ila salati takazuha huzwan wa la'iba. Dama idan sun ji an kira sallah za su riƙe ta abin izgili da yi wa ba'a. Sai ce: zalika bi annahum qaumun la ya'qilun, wa'annan mutane ne da ba su da hankali. To tambaya ta biyar da nake so, ni dai mun ta saɓani ma da wani, shin Turanci yayi a waƙan nan ko Yarbanci yayi? Ni ban gane ba. Da Allah zan bada minti 1 ga wanda suka saurari waƙan nan, zan sake sawa. Ni wallahi ban gane ba, shin wannan waƙan tura? Ni dai na ji yana faɗa alhamdulillahi. Idan na saka, dan Allah wanda ya ji ko ya gane ko ya ji kafin wannan lokacin, idan Turanci ya yi, so da Allah ya mana bayani me yake nufi, dan ni ban gane ma Turancin ba in Turanci yayi. In ko Yarbanci yayi, in an samu waɗanda sun gane Yarbanci suna jin abin da ya faɗa, wane kalmomi ne ya faɗa a cikin wannan waƙoƙin nashi? Shin da ya yi da wannan uslubin, shin kiran sallar ita sallar ɗuɗɗura mata a sharaye a waƙar, ko me ya faru? Shi ne abin da nake so. Kalmomin da ya yi amfani da su a waƙar, an gano cewa ɗuɗɗura wa sallar zagi da musulmi suke yi, ko a'a bayyanar da i a wannan surar abinda mutane suke ganin shi'ar ne na addini, bai kamata ya wasa da shi ba, ya zo ya wasa da shi. Ina so da Allah a taya ni, menene illar a ciki? In har Yarbanci ya yi, to wanda suke jin Yarbanci ya kamata su yi mana bayani wani kalmomi ya amfani da su, inda na ji kaman ya faɗi alhamdulillahi da makamantan irin wannan. Idan ko a'a shi'ar ne, abinda ake gani na addinin ne ya yi wasa da shi, kaman sallah ɗin ana ganin bai kamata ya wasa da ita ba, ita ce matsalar. To wannan shi nake so mu tattauna da ‘yan uwa ɗan ƙaramin lokacin da muke da shi yanzu. Shi nake so mu tattauna yanzu. Shi nake so mu tattauna. Da wannan matsalar ta faru da aka ga wannan, sai hankalin mutane ya tashi, aka yi ta kiraye-kiraye da zage-zage da cewa Allah ya tsine masa albarka, ya ci mutuncin addinin Musulunci, mai alfarma Sarkin Musulmi ya kamata ya kira, ya kamata a ɗauki mataki a kan shi, ya kamata a ƙaurace wa shafinsa na tuta, ya kamata, ya kamata, ya kamata, ya kamata. To amma tambaya, shin idan an gane cewa a Yarbancin da ya ba zagi ya yi ma, matsalar ita ce kawai ya ɗauko abin da ake shi'ar ne na addini ya sa ganga ya wasa da shi wanda bai kamata ya wasa da shi ba. Na farko da mun ci shi ba musulmi ba ne. Na biyu, shin ana samun al'ummar musulmi a cikin wanda suke ɗaukan wani abu da ya tabbata a addini su irin wannan wasan da shi, ko ba a samu? Me yasa hukuncin da muka ɗaukan ma wannan, idan an samu wani yayi a cikinmu, ba ma ɗaukan mai irin wannan matakin? Zan ba da misalai yanzu guda biyu ko guda uku, ba zan tsawaita ba gurin ba da misalan bayan wannan. Allah ya sa na sauke, ana ganin na tura, bari in gani ne, sai dai in ban Ban sauke shi ba, amma na tabbas na tura. Na san na tura. Bari ba da misali yanzu. Mun san cewa Alƙur'ani yana da girma. Shin ya halatta wani ya ɗauko ganga da sunan shi musulmi ne yana buga ta, a cikin buga gangunan shi yana jan ayoyin Alƙur'ani shi kuma saboda shi musulmi ne? Shi ya halatta ya haka? Tambaya ne wannan. Ya halatta? Yanzu ga wannan, wannan an ce jikan annabi ne, gashi.
Wallahi tallahi, Hassan da Husaini, Fatima da Ali sun fi kowa. Allah sai waye ya Annabi Muhammad. Ka kira Fatima ta zo da mijinta da yayayenta, kaka manzon Allah. Su biyar ne, ba na shida. Wallahi tallahi billahi, duk karatunka ba ka samo na shidan su ba. Annabi Muhammad, Ali, Fatima, Hassan da Husaini su ne sulhu ba. Da su Allah yake ambato kai, amma ba a
To, shi wannan yanzu an ce jikan annabi ne. Wani lokaci rawa yake, yanzu kuna ganin har sai da ya gumi sharkaf. Kuma wanda yake kira a waƙarsa a farko shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shin yadda bai halatta ba a ɗauko sallah a sa mata ganga a yi shi da irin wannan sigar, shin ya halatta a ɗauko ganga ana kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da irin wannan sigar? Ya halatta? Maganar da muke kenan, ya halatta? Wancan ba musulmi ba ne, wayannan kuma musulmi ne. So in muna so mu faɗa ma kanmu gaskiya tsakani da Allah, wallahi irin wannan abin in an yi ma addinin musulunci, mu da ma ahli sunna Allah ya taimake mu, babu abin da ya haɗa mu da ganga a addini, ba abin da ya haɗa mu da ita. So ban ga yadda za a yi ba 'yan bid'a, tunda na faɗa muku na ce wancan an ce musulmi ne wanda suka yi haɗakar da shi. Kuma dole ka koma ka tambayi kanka, ina ya samu masallaci shi ba musulmi ba? Kafare ne za su ba shi aron masallaci ko musulmi? Na tabbatar wanda za su ba shi aron masallacin ta yi wanda suke kallon cewa idan an ce abu na addini ne, in an haɗa shi da kiɗa da waƙa, su suna ganin ba matsala ba ne, shi yasa suka ba da masallacinsu a yi. Saboda a cikin mu al'ummar musulmi ɗin akwai waɗanda addinin su shine buga gangar a masallaci kamar yadda wannan suka buga ɗin da sunan sallah. Akwai ko babu? Akwai. So wannan na ba da misali ne ƙwaya ɗaya daga cikin misalai a yanzu. So tun da mun fahimci haka, kun ji a waƙa ne wannan, sai quotation ɗin ayan Ƙur'ani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan waƙar, inna lillahi wa inna ilaihi.
A nan malam yana magana ne akan wasu daga cikin 'yan ɗariƙu sun saka kiɗa akan ayar Alƙur'ani, suna bin wannan aya da kiɗa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Dala idan waƙar da wa'incan suka yi suka sa ganga suka nuna sallah a wannan hay'ar bata halatta ba, wannan nuna cewa an yi izgiri ga addini, an yi ba daidai ba. Shin wa'inda su kuma suke yin wannan yanzu, wane ma'auni ne na shari'a ya halatta musu su kuma yin wannan cewa daidai ne? A ja ayar Alƙur'ani a cikin waƙar ma sai da aka ɗauko Ƙur'ani aka buɗe, sannan aka ja ayar kuma a cikin waƙar. Amma su wa'annan abin da suka yi sun yi daidai, ba su ci mutuncin addini ba, ba su ci mutuncin Ƙur'ani ba. Ya kamata mu dinga jin tsoron Allah. Idan abu ba daidai ba ne, to kowa ya yi shi ba daidai ba ne. Ya zamanto sanda wani wanda ya yi wanda muke ganin ba ma tare da shi a addini, to lokacin ne muke da bakin magana. Amma lokacin da wani kuma ya irin wannan a cikin addini, to shi tun da namu ne, babu maganan cewa a yi wata magana Wacce take ba daidai ba, har da kiraye kiraye wasu ba, sarkin musulmi fa dole fa sai an ɗauki mataki, dole sai an ahli suna. Dama Allah ya taimake su, mu waƙa irin wacce annabi ya koyar da sahabbai aka yi a gaban shi, wacce ba ta da alaƙa da ganga, ita muka yadda a yi. Amma duk waƙar da za a ɗauko a sa ganga, ba mu yadda da ita ba. To tawo gida tambaya: shin a cikin al'ummar mu ta musulunci akwai waɗanda suka yadda a ɗauki abin da yake na addini ne a sa ganga a buga, ko babu? Idan akwai, me ya halatta nasu, wannan kuma me ya haramta shi? In ko akwai dalilin da ya haramta na wa'ancan, to dalilin da zai sa wa'ancan nasu ya zama haram shine dalilin da zai sa wa'annan nasu su ma haramun ne. La farka, babu bambanci. Wannan kenan. Bari sake ba da misali na gaba. Kun ga wancan zai zo ya rawa ya gumi, ya ma ce shi an ce sharu ne wai, kuma rawar tasa wani lokaci da mata yake girgiza jiki. Ɗaya kenan. Wannan yanzu kun ga na kawo.